A ci gaba da aikin tsaftace jihar Kano da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ke yi, a makon da ya gabata rundunar 'yan sandan na jihar Kano sun yi nasarar tattaro waɗanda suka shahara wurin kwacen waya da kuma waɗanda ake sayar da wannan waya da kuma waɗanda suka shahara bayan an ƙwace waya su yi amfani da 'yan dabarbaru su kwashe ma al'umma 'yan kuɗaɗensu a cikin waya. Kaico, to shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, ga yadda muka yi nasarar zantawa da waɗannan ɓata gari.
Sunana Walid Abdullahi.
Me kai aka kamo ka?
Kwacen waya. Wuka muka zare, muka ga wata a hanya, muka tare ta, muka buga mata wuka, muka karɓi wayarta.
Wace irin waya ce?
Samsung ce, sai da ita aka. Sai wata a nan kusa da layin su nan baya, mun dawo mun fito daga layin nasu za mu tafi, sai muka haɗu da wata, su biyu ne da aka karɓo waya.
Ya aka yi da wayoyin?
Siyarwa muka yi. Gaskiya ba mu shekara ba, don wannan shine karo na biyu da muka yi.
Sunana Aliyu Umar.
Me kai aka kamo ka?
Kwacen waya a babur.
Da wani makami kuke amfani?
Buda.
Shi ne wannan?
Wannan shine gaskiya karo na uku. Mu yan rake muke tsayawa. Duba abin da nake sha.
Sunana Nasiru Ibrahim. Har ga Allah ina kawo a sau muna fita muna kwacen waya daga Zuro zuwa Haji Kyau. Ni ne mai adai sau. Suna bani 10,000.
Na sai wayan sata.
Ka sai sun kai guda nawa?
Guda uku ne.
Ka san na sata ne?
Na sani.
Nasiru Yunusa. An bani waya ne na cire kuɗi a cikinta.
Ka cire kuɗi.
Maganar gaskiya ba aiki na ba ne yanda ya kamata. Shi ma muna tsaye a bakin layin da yake dan unguwanmu ne, sai ya bani wayar da kuma na tunani ban ɗauki wani abu a ciki ba. Kawai na bashi wayar sai ya ci gaba da tafiya.
To hakan da daidai?
A ba daidai ba ne.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
A sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda ya kama aiki ranar 2 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, wato ranar Talata kenan. Daga karɓar aikinsa a jihar Kano ya samu rahotanni da dama na yadda waɗansu ɓata gari wato suke fitowa da makamai, suke tara wasu tituna na jihar Kano su ne wa mutane wato fashi, musamman fashin wato wayoyi, kamar titin Zoo Road, titin BUK, titin Hadejia Road da dai sauransu. A bayan ya tattara wannan bayanai, wannan ce ta sa aka zauna da sauran gamayyar jami'an 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha, ya kuma ba su umarnin lalle lalle a yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma a tabbatar da cewa an tsaftace jihar Kano, wanda dama akwai wanda aka kama a hannu. Sannan kuma a ranar 6 da ranar 7 ga wata, wato Asabar da Ladi kenan, aka kai daga kammala wato wani ɓangare daga aikin, aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, ga su gaba ɗayansu an kama su da ga su nan a dai sau da ake amfani da shi wajen fashi na kayan mutane, musamman waya da babura, sannan kuma da makamai da ake amfani da su wajen yi wa mutane illa ko kisa ko rauni da kuma wato yi musu fashi na kayayyakin su. Haka zalika waɗannan wayoyin da kuke gani a wurin waɗannan matasa gaba ɗaya, a cikin waɗannan kwanaki biyu an kai ga nasarar kama waɗannan wayoyi a wurin su. Mafi yawanci na mutane ne ma ba a san masu su ba, wayoyi guda 28, wanda a cikin wayoyin nan guda 28 da wayannan batira an kira mu a cikin mun samu mutum huɗu wanda suka kira bayan an buɗe wayoyin sun ce nasu. Zan yi da yaran da za su gane. Na farko da su 'yan fashin ga su nan, wannan layi na ɗaya da layi na biyu da kuke gani gaba ɗayan su layukan nan guda biyu, wannan duka su ne 'yan fashin waya na biyu. Wancan layi na ƙarshe daga wancan na farko gashi can na kusa da dai saunan gashi nan zuwa wancan gashi can, gaba ɗayan su su ne waɗanda idan an je an yi fashin waya suke siyan kaya na fashi ɗin, gasu nan. Wancan kuma na ƙarshe ƙwararru ne, ga wani mai gashi can da su sauran guda biyu ƙwararru ne wajen in an yi fashin wayan mutane su yi amfani da wayar kuma su yi musu sata ta akawun ɗinsu. Wannan kama waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne. Yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda ɓata gari suke a jihar Kano a tsaftace, a tabbatar da cewa a tsaftace wato wannan jiha. Muna kira ga irin waɗannan ɓata gari su sani da su 'yan fashin wayan da masu siyan kayan wayan da kuma su wayancan waɗanda ake kai musu wayoyin mutane suke musu sata akawun. To inda a jihar Kano ne, duk wanda ya fito fa za mu yi amfani da duk abin da ya kamata na ganin cewa mun yi maganin su. Duk wanda ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, muna tabbatar muku da cewa ba za mu taɓa bashi wato ya sake ba. Kuma alhamdulillah wannan aikin za a ci gaba da yi sai an tabbatar da cewa duk irin waɗannan ɓata garin wato sun zo hannu gaba ɗayansu da laifukan da aka kama su da su. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfana a gaban kotu. Wayoyin nan da kuke gani.
Waɗanda ba a samu masu ba, za mu ɗauki hotunan su, za mu buɗe su gaba ɗaya. Sannan Allah ya sa masu sun gani, za mu sa lambobin waya a ƙasa a kowace yadda za a samu a kira kai tsaye, kuma za a kira. Muna godiya a kowane lokaci da gudunmawa da kuke bamu.
Ai dama masu iya magana kan ce kwana dubu na ɓarawo, sannan kuma kwana ɗaya tallin tal na mai kai za su so gije. DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.